أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, 9 ga watan 5, shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma taken karatunmu na yau shine hassada ga mai rabo taki ce. Kuma kamar yadda aka sani, a 'yan watanni ko in ce kwanaki da suka gabata, akwai wani shiri da muka yi wanda wasu sun ɗan so su samu ƙofa su yi amfani da wannan damai su raba kan muminai. Allah kuma ya kalli zuciyarmu ya ga don shi muke yi, sai abun ma ya zama alkhairi, ya zama gara ma da aka yi shi. Domin daga cikin wa'azuzzuka da muke yi na jawo kan haɗin kan al'umman musulmai na duniya baki ɗaya, to idan ba ku manta ba, mun gabatar da wani shiri a gidan rediyon Liberty a Kaduna. To sai wasu suka yi sa'a, munafukai suka yi sa'a, aka ɗan guntan masu kaɗan daidai inda suke buƙatar su yi amfani da shi su raba kan al'umma, sai Allah bai ba da dama ba. Shi kuma kowane ne za a gutsuri maganarsa, to za a iya mashi sharri da wannan magana. Kuma ko a ƙur'ani ka zo, in dai datsan magana za ka yi, to wannan magana za ta iya ba da wata ma'anai wadda kuma ba wannan ma'anar karatun ke nufi ba. Mu ɗauka kamar inda Allah ce fawailun lil musallin.
فويل للمصلين.
Kaga wannan aya ce ɗungurin mai zaman kanta, amma in za a fassara ta ita kaɗai ba a nemo ‘yan uwanta ba, to ma'anar da za ta ba da mummuna ce. Don ce aka yi fawailun, azaba ta tabbata, lil musallina, ga masu yin sallah. To amma in ana neman a tabbatar da wannan me ake nufi, sai an karanta ayar gaba. Kuma da shi ne muke challenging ɗin malaman hadisi da suke cewa wa ma atakumur rasulu tana magana kan hadisi, shi ma datso ayar akai, asalinta tana kan ma afa Allahu ala rasulihi. Kuma akwai ayoyi da dama waɗanda Ƙur'ani shi ke fassara kanshi da kanshi, sai an nemo ‘yan uwan wannan aya sannan ya fassaru. Mu ɗauki kamar inda ya ce wa man kana fi hazihi a'ama.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Allah ya ce wa man kana fi hazihi a'ama, duk wanda ya kasance a duniya makaho ne, to fa huwa fil akhirati a'ama, a lahira ma zai tashi a matsayin makaho. Kaga wannan aya, sai ka nemo wasu ayoyin a cikin Ƙur'ani su za su ba da mi ayar take nufi, don bai yiwuwa ka ce duk inda ka ga makaho a duniya to a lahira ma makaho ne. Amma in kana neman wannan aya me ya fassarar ta, sai Allah ya faɗa a Suratul Hajj ya ce fa innaha la
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
walakin Kaga sai Allah ya kawo magana makanta, ba ta ido nan yake magana ba, yana magana ne kan makamcewa gaskiya. Don haka ashe Ƙur'ani shi ke fassara kanshi da kanshi. To ashe shi ma maganan mutum, aikin shi da ɗabi'un shi, shi za su nuna inda ya sa gaba. Yanzu da Allah ya kawo magana al-muqasidun, ya ce wa in hakamta fahakum bainahum bil qist, da ya ce inna Allah a wani wuri yuhibbul muqsitin. Inna Allah yuhibbul muqsitin, kalmar al-muqsitina sai da ta zo so uku cikin Qur'ani, kuma tana magana ne kan mutanen kirki. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli, sai ce wa aqsidu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To amma bayan ya faɗi nan yana son masu adalci, to a wani wuri sai ce wa ammal qasiduna fakanu li jahannama hadaban. Kaga ashe alqasiduna nan sai aka zo aka ce yan wuta ne. To amma ka san cewa waɗannan da Allah ya ce yana so daban da ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin. Wancan kuma da ya ce wa ammal qasiduna, masu adalcin nan, Allah yana magana ne kan masu yi ma kansu adalci, ba su yi ma wani. Can kuma ana magana kan waɗanda suke adalci akan kowa, ko akan su ko akan wani nasu. Ashe kaga dole ayoyin Ƙur'ani suke fassara kansu da kansu. To haka maganganun ɗan adam su ma.
In dai za a datsi wata magana ta mutum a ce za a yi amfani da ita, to wannan magana in an so za a iya yi ma mutum sharri da ita. Shi yasa a lokacin da na yi wannan shiri na Liberty, da yake 'yan gidan rediyon sun datsi wani wuri, su kuma na yi imani ba su datsa da niyyar wata manufa ba, amma dama akwai masu jira su yi sharri, sai suka ɗauki wannan abu da aka datsa masu aka ci gaba da rabawa. Sai Allah ya sa kuma abun ma ya zama alkhairi a wurinmu, domin ni a kowane lokaci muka zo tattaunawa da mutum ko yin wa'azi, to ni kan ƙoƙarin diba makamin maƙiyi ne in sauri in ɗauke shi don ya zama bai da abun da zai ɗauka. Bari in maka misali yadda za ka gane. Sharrin da ake wa mai wa'azi na Ƙur'ani duk duniya bai wuce sharri guda biyar ba. Kuma duk sadda za ka tattauna da mutum, yi ƙoƙari ka ɗauke wannan makaman nashi guda biyar, daga nan zai zama yana reto ne, ƙahon shi ba ta taɓa ƙasa. Bari ma misali da su guda biyar. Na ɗaya, duk sadda za ka yi wa'azin Ƙur'ani ko kai waye, to maƙiyi sai ya ma sharri ya ce kai ɗan tatsine ne. Na biyu kuma maƙiyi sai ya ma sharri ya ce ma kai ɗan ƙalaƙato ne. Wannan duk a layi ɗaya suke. Sannan kuma maƙiyi sai ya ma sharri ya ce baka son annabi, duk da cewa annabi shi ya kawo Ƙur'ani, to sai ya ma sharri ya ce baka son annabi. Sannan kuma maƙiyi sai ya maka sharri ya ce ka ƙaryata magana annabi, duk da cewa ka ce kai hadisan nan na cikin Bukhari da Muslim baka yadda annabi ne ya faɗi ba, to shi sharri zai ya ce ka ƙaryata maganar annabi. Cikon na biyar, maƙiyi sai ya ma sharri ya ce kai ɗan tada hankali ne, so kake ka kawo fitina. To don haka a duk lokacin da za ka yi tattaunawa da mutum ko kuma za ka yi wa'azi, makaman nan nashi kaf guda uku anshe su, kaf guda biyar ɗin nan anshe su. Na farko, ka tabbatarwa duniya cewa kai ho musulmi ne, baka da wani suna a duniya sai musulunci. Don haka izala, ɗariƙa, Kala Kato, Tatsine, shi'a, ƙarya ne, Allah bai ce a yi su ba. Ka ɗauke mai wannan makamin, dama zai ma wannan sharrin, to ka ɗauke. Na biyu kuma sai ka zo kan manzo Allah ka ce to annabi fa shi ya kawo Qur'ani, saboda haka duk mutumin da ya ce yana son Allah bai son annabi, to a musulunci sunan shi kafiri. Don Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Saboda haka ka tabbatar mashi da wannan ayat ta Qur'ani wadda take cewa in mutum ya ce yana son Allah bai son annabi, to Allah bai son shi. Sannan kuma ka yi ka kawo magana hadisai, ka ce hadisan nan ba annabi ya faɗe su ba, don kada ana gamawa, saboda ita kanta muƙabala akwai yadda za ka tsara ta ya zamto duk duniya ce za ta saurare ta, ba sai mai aƙidar Ƙur'ani kaɗai ba. Domin tana da kuma abun da in ka batta, duk yadda muƙabalar ta tsaru, wallahi kalma ɗaya za a yi an soke ta cikin al'umma. Na farko, idan a wannan muƙabalar da kai baka yi amfani da wannan kalmomin guda biyar ba, to wani sai an zanna an ji muƙabala zuciya ta fara natsuwa, sai wani ya ce muƙabala ce ta yan tatsi ne ai. Ko wani ya kusa yadda, to ya fasa yadda, ko ya ce muƙabala ce ta Kala Kato. Da ya yi muƙabala wannan sharrin, to shikenan ta fita zuciya al'umma. To amma ka tabbatarwa duniya sunan da Allah ya sa maka musulmi, kana nan a musulmi, kuma kai kwandam da Kala Kato da Tatsine da shi'a da kowace ƙungiya, to duk wani da yake so ya sharri sai ya rasa to wane zai yi. Ina fata an fahimta. Shi yasa muke barin shi ma a matsayin automatic in mun zo, ba sai mun zo mun cewa mu ba mu, a'a, ka ɗauko kawai izala, ɗariƙa, shi'a, Kala Kato, Tatsine, na kashamandiya, hallutiya, idrisiya, wuce, shi ya ba kan shi amsa, kai ka gaya wa duniya kai musulmi ne. Sannan kuma akwai wanda shi kuma duk abun da ka sani na alkhairi, to in an tashi yaɗa shi ba shi ba ne, shi ya fi son ya yaɗa abun sharri. Ka riƙe wa'azuzzukan da muka yi na jawo kan haɗin kan al'umma, haɗin kan ‘yan uwa, haɗin kan muminai, irin su sai bango ya tsage, irin su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, irin su kai da kaya, irin su muminai gidanku guda ne. To wani duk wannan ba na yaɗawa ba ne wurin shi, sai dai ya nemi magana mai harshen damo ya riƙa bin muminai ya ga ya zai ya raba kan al'umma. So ka san kiyon mutum ya hi kiyon kura wuya. Ita kura duk yadda take hayaniya, duk yadda take rishin mutunci, ta san mai bata. Da ka matso kusa da ita, in dai kai mai bata ne, to hankali kwance, duk hitina ta za ka ga mutum na yawo da ita, kuma da takunkumi yake bata abinci, sai ya cire takunkumin. To amma Ka tuna muminai iyakar ƙoƙarin da ake, ya za a yi da'awar Ƙur'ani ta ci gaba, ya za a yi mumini ya wuce reni, ya za a yi da'awar Ƙur'ani ta zama duk duniya ana sauraron ta. To duk irin abin da za ka yi wannan, to shi kuma kila kafin wani na cikin 'yan littafi ya ma sharri, wani wanda ya ansa sunan Ƙur'ani shi zai zo ya raba ya ce bari ya ma sharri. Shi yasa na ce ma kiyon mutum ya hi kiyon kura wuya mana. Saboda haka akwai wanda mai baka sanin yana da lambar ka sai sharri ya tashi. Duk wani abun alkhairi ba zai baka labari shi ba, amma da ya ji keras wani abu na sharri, to sannan zai kira ka, sannan zaka san yana da kuɗin kati, sannan zaka san yana da kuɗin da zai sa ma mashin ɗin shi mai. To gashi sai ka san har malaman da ba su sauraren waya ta memory, a wa'azin nan da muka yi wanda aka yi a wannan gidan rediyon na Liberty, to an sa su sun saurari waya da tsiya, bin su ake ana cewa ku saurara ku ji abin da Yahaya Masussuka ke cewa. To sai ko Allah ya taimake mu, su irin wannan muminan su suka zo suka kunyata masu yada wannan abun. Kuma idan muka ƙare daga ƙarshe ma zan sa maku sautin muminai na duniya irin yadda suke turo man saƙo na godiya da sa albarka saboda karatun da ne na cewa waye ɗan tatsi ne. Sun yi murna da farin ciki na cewa na tabbatar da tarihi asalin yadda yake, an rusa masu tarihin ƙarya. Yanzu ma zan kunna muku inda muminan dattawa suka ban izini suka ce duk inda za ka yi wa'azi yanzu waɗi ɗan tatsi ne da Kala Kato, mun gane nihinka, mun gane kai musulmi ne, mu ma musulmi ne, don haka wancan suna na 'yan sharri ne, an ban masu abinsu. Kaga buƙata ba ta biya ba kenan. Insha Allah daga ƙarshe zan kunna muku, kowa zai ji. Domin mu abin da muke tunani cewa duk inda wani mumini yake, kamar yadda misali yake, idan da za ka ɗauko kara ƙwara ɗaya ka ce bari in karya shi, to za ka karya shi cikin sauƙi. Amma in ka tara kara guda 100 ka ce to bari in kama wannan kararen in karya su, to ba za su karyu ba. To haka su ma muminai in dai za su haɗa kansu, to duk wanda ya ce zai taka su, Allah zai karya shi. Amma sai sun bi sharaɗin da Allah ya gaya musu cewa wala tanaza'u.
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Saboda haka ku ji abin da Allah ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya. Idan kuna jayayya fatafshalu, za ku yi rauni, wa tazhaba rihukum, kwarjinin ku zai fita. To ta wace hanya ake samun rauni? Shine ta hanyar munafukai. In dai akwai munafuki, to dole sai ana tuno ayoyin shi sannan mumine su zanna lafiya. Shi yasa Allah ya ce maza la illam yantahil munafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Kaji Allah ce ya la illam yantahil munafiquna, idan munafukai ba su hannu ba, can gaba sai aka ce wal murjifuna fil madinati, dan an ce la illam yantahil munafiquna wallazina fi qulubihim maradun, to a gaban sai aka ce wal murjifuna fil madinati, masu yawo da gulma a gari. Masu yawo da gulma, wanda shi kawai duk inda ya ina da gulma ya yada ta. To ba wai ka yada gulma ba, ba yaɗa gulma ba, mai son gulman man kawai mutum ya ji yana son mai yaɗa gulma, shi Allah ya yi ma alkawarin azaba kahin aje kan mai gulma. Dan ce akai innal ladzina yuhibbuna.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Wallahu ya'lamu.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Sai Allah ce innal ladzina, lallai waɗanda yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, masu son barna ta watsu, alfasha matsala ta watsu fil ladzina amanu, cikin mumine. Dibi alfahishatu a nan shine fa'ili, kuma alhubbu akai magana, yuhibbuna masu so, ba masu watsawai ba. Shi kawai yana sha'awar magulmaci ne ya gan shi ya ce bari mu kirawa ne ya mana kala. Shi ba kala yake ba, shi bai sharri, amma in ya ga mai sharri, mai sharri na burge shi, zai kira shi ya ce ya zo ya sharrin gaban shi ya ji daɗi.
In ma zai ci ce na zaka.
Bari ma misali yadda zaka gane, kamar gambu mai waƙa barayi, akwai wanda bai sata ai, amma waƙa gambu na burge shi. Akwai wanda bai ƙwallo, amma kuma masu yin ƙwallon suna burge shi, yana iya ma zuwa ya kallon. Akwai wanda bai dambe, amma kuma masu dambe na burge shi, yana zuwa ya kallo. To na ma misali ne kan mai yaɗa barna.
Mai yada alfasha, mai yada gulma, to ba da shi ma tukun Allah yake ba, shi oga ne. Shi matsayin shi na musamman ne. Shi yasa aka ce mashi wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Shi azaba shi aka yi mai tashi ta kanta, ta kan shi, azimin sunanta. To shi mai burge shi shine nan Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Dan haka mumine su yi hatara kul, kada ka taba yadda matsayinka na mumini mai son mai yada gulma ya riƙa burge ka. Shi yasa Allah yake gaya ma mumine masu yada gulman mu nan wa cikin ku suke, ba daga wani wuri suke ba. Shine innal ladzina ja'u bil ifki.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Allah ya ce waɗanda suka zo da kiran ƙarya na gulma usbatun, jama'a ne, minkum, daga cikin ku kuma suke. Saboda haka kenan sai an yi hattara. To amma wata sa'a duk sanda suka kawo gulma da tsegumi, abin da ya sa muka ce hasada ga mai rabo taki ce, za su yi da niyyar sharri kuma sai Allah ya karya su ya maida abin alkhairi. Mu dai gashi Allah ya mana, tun da nike wa'azi ban taɓa yin wa'azi da Allah ya sa mashi albarka muminai tsaffi dottawa suke sa man albarka ba irin wa'azin nan da ne mai taken waye ɗan tatsi ne. Kuma sun yi ne da niyyar sharri su waɗanda suka yada sharri, sai abun ya zama alkhairi. To shine nan Allah ke faɗi masu yada sharrin nan, nan asali an yi wani sharri ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta dalilin sharrin kuma sai aka kawo hukunce hukunce, ga matsayin mazinaci, ga matsayin munafuki. Sai wannan sharrin da suka ya zama alkhairi, aka tona asirin munafukai, ya zama har ƙarshen kiyama an san sufan munafuki. Kaga ya zama alkhairi. To mu ma gashi an mana wancan na sharri, to gashi da muka zo muka yi wancan wa'azin sai abin ya zama alkhairi. Shine Allah ce la tahsibuhu sharran lakum, Kakwai tsammanin sharri ne a wurin ku, bal huwa khairul lakum, alkhairi ne a wurin ku.
Khairul lakum.
To yanzu kuma sai aka ɗauko wani sabo kuma sai ake yawo ana turawa. Ni an turo man saƙon ma ta wasa, saƙon da aka turo man ya kai kusa 50, cewa wai an ji labarin na bar tafiyar Ƙur'ani na koma ɓangaren hadisai, yanzu na ba da sanarwar na koma hadisi. To cikin ga Abdullahi Abdullahi ya ce shi kasa shan ruwa ya na azumin nan. Akwai wani Alhaji Hamza, Allahu akbar, shi kuma ya ce hanta ta kamar ta tsage, na ji mummunan labari. Akwai irin su Malam Sabi'u, Malam Sabi'u mai neman na sallah, ya ce na ji labarin da ya tada man hankali, wai na yi sanarwa wai na koma hadisi na ba Ƙur'ani.
Kuma ba sanarwa.
Kuma abun da babu sanarwai, kuma ba a taɓa yin shi ba, kuma abu ne wanda tuno shi ma a duniya ba a taɓa yi ba. Duk wanda ke fa aiki da Ƙur'ani yana aiki ne ofishin Allah. To kamar mutum ne na aiki ofishin shugaban ƙasa sai ya ce zai yi ritaya ya dawo ofishin mai unguwa.
An ci baya. An ci baya.
To haka in kana aiki da Ƙur'ani ka ce bari ka aje ka dawo hadisi, lalacewa ce. Saboda haka la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Saboda haka duk abin da za a yi da niyyar sharri, shi Allah yana mai da shi alkhairi. Ɗauki kora Annabi da aka yi daga Makka ya koma Madina, asali ai sharri ne. To amma yanzu gari maɗaukaka, masallacin harami a ƙasar Saudiya guda nawa ne? Ya koma biyu, ga Makka ga Madina. Sannan idan ka tashi zuwa Makka, da Makkan kawai zaka je, amma yanzu zaka je Madina. Kuma garin da zai samu albarkan mahajjata da Makka ne kadai, yanzu kuma ga Madina. To kuma dalilin kore shi muka samu tarihi, ta nan kake gane yau shekarunka kaza an yi yanzu da shi ake rubuta tarihi a duniya. Da haka wani abu za a yi shi da niyyar sharri sai ya yi mi? Sai ya koma alkhairi. Shi yasa Allah ce wa asa an takrahu shay'an.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Wallahu.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Muminai ma da suka zo da da'awar Qur'ani Kano, aka yi masu sharri, aka fasa su. Ta dalilin haka da'awar Qur'anin ta watsu ko ina. Duk malamin da ya tafi da ya je can sai ya zama reshe.
Kewaye duniya.
Eh? Saboda aka ƙarshen ta ba dan wannan muminan ba, da yanzu muna can ƙarƙashin hadisai muna ta hayaniya. Saboda haka shi yasa Allah mai girma ɗaukaka yake gayawa mutane cewa aikin ɗan adam da shi ake fassara shi, la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Saboda haka kai magulmaci, dage iyakar gudunmuwar da kaga kana iya badawa kenan ta gulma. Mu kuma za mu ci gaba da ba da gudunmuwa ta wa'azi, ta watsa Qur'ani, ta alkhairi, ta Karantarwa ta yaye mahaddata, ta yin wa'azi. Kai kuma kaga za ka bada gudunmuwa ta gulma. In aka je kuma ka sani kowa sakamakon abin da ya za a bashi.
Kowa na da kasan shi.
Kuma irin yadda su magulmata ke yawo a magan.